Kuma ina dai fatan Allah ya sa zigar ta yi amfani kuma in fita kunya. Allah ya sani a karatuttuka yanzu ake yi, musamman ma a wannan ƙasar tamu. Can manyan malamanmu sun yi karatu kuma sun karantar, amma a yanzu akan yi wa karatun darar ƙawara, akan hauro ta sama, saboda haka baragada ta yawa. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya bamu gamdakatar da dacewa cikin abin da muke faɗa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya ikhlasi a zuciyarmu, ya sanya abin da muke faɗa ya zama mai amfani gare mu a farko, sannan ya zama mai amfani ga al'umma. A wannan yini na Litinin, daren Talata, yau muna 23 ga watan Sha'ban, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma shi yake daidai da huɗu ko huɗu ga watan biyu, ga watan uku, miladiya ta 2024, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Annur da ke nan cikin garin Abuja ta ƙasar Najeriya. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu damar haɗuwa a wannan lokaci da ake kakar wato laccoci da bayanai masu amfani ga al'umma, ba kawai ga waɗanda suke halarta wannan masallaci ba, ga dukkan al'ummar Najeriya da dukkan al'ummar Afirka waɗanda suke magana da harshen Hausa. Na san tun kusan kwanaki baya ake ta kwararawa mutane ilimi a wannan mimbari. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sanya wannan a mizanin hasanat da su jagororin wannan masallaci waɗanda suka shige gaba wajen wannan aiki. Allah subhanahu wataala ya karɓa daga gare su, kuma ya karɓa daga malaman da suka tsaya suka ga cewa sun ba da gudunmawa a cikin wannan aiki na alkhairi. An ce magana akan ihsan. Kalmar ihsan, kamar yadda malam ya faɗa, kalma ce mai faɗi, babu inda babu ba ta shiga, babu inda ba a buƙatar ta, ba inda ba a buƙatar kyautatawa. Kalmar ihsan a harshen Larabci tana ɗaukar ma'ana guda biyu a dunkule. Ma'ana ta farko shine kyautata aiki da inganta shi. Ma'ana ta biyu, isar da alkhairi ga wani da taimaka masa. Wannan duka ana kiransa ihsan. To sannan wannan ihsani, kyautatawar, tana da alaƙa da Ubangijinmu mahaliccinmu, tana da kuma alaƙa da mu bayinsa. Akwai ihsani, kyautatawa ta ɓangaren Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda na farko shine ihsanin da Ubangiji subhanahu wata'ala yi wa ɗan adam, ko kuma mu ce ita kanta sifa ta ihsani sifa ce daga cikin sifofinsa wanda suka tabbata a cikin littafin Allah da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. To dangane da Ubangiji subhanahu wata'ala shi kansa, kyautatawa iri biyu ce. Akwai kyautatawar da yayi wa ɗan adam wanda ɗoriya akan adalci shine sanya komai a gurbinsa. To akwai kuma kyautatawa da Allah yake wa ɗan adam. Allah ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Allah yana umarni da adalci. Adalci shine sanya komai a mahallinsa. To sannan yana umarni da ihsani. Kaga ihsani wani abu ne ƙari akan adalci. To Ubangiji subhanahu wata'ala cikin ihsaninsa ga ɗan adam ya ni'imta shi, ya kyautata masa arzikinsa. Allah subhanahu wata'ala yana cewa qad ahsana Allahu lahu rizqa. Allah ya kyautata wa ɗan adam arzikinsa. A cikin ƙissar Qarun, lokacin da mutanensa suka je suke masa wa'azi, a cikin wa'azinsa suke ce masa wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Kaga anan ma'anar kyautatawa shine ni'imta wani da bashi arziki da bashi abin da zai amfane shi. To sannan akwai ma'anar ihsani da yake nuna wato kyautatawa da ingantawa da yin abu yadda ya dace, wanda wannan ma sifa ce daga cikin sifofin Allah subhanahu wata'ala, wanda ya halicci ɗan adam ya kyautata halittarsa, allazi ahsana kulla shay'in khalaqa.
wa bada'a khalqal insani min tin. Shine wanda ya kyautata dukkan wani abu da ya halitta, kuma ya halicci ɗan adam daga tabo. Wa sawwarakum fa ahsana suwarakum, ya suranta ku sannan ya kyautata surarku. At-Tabarani a cikin littafinsa Al-Awsat ya fitar da hadisi daga Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza hakamtum fa'dilu wa idza qultum fa ahsinu fa inna Allaha muhsinun yuhibbul ihsan. Allah ce idan kuka yi hukunci to ku yi adalci, idan za ku yi magana to ku kyautata. Hakanan Allah subhanahu wata'ala muhsin ne, mai kyautatawa ne kuma yana son kyautatawa. Saboda haka kaga ashe kyautatawa al-ihsan sifa ce daga cikin sifofin Allah subhanahu wata'ala. Hakanan Abdurrazzaq a cikin littafinsa Al-Musannaf da At-Tabarani a cikin littafinsa Al-Mu'jam al-Kabir sun fitar da hadisi ingantacce daga Shaddad ibn Aus radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, yake cewa na kiyaye abubuwa biyu daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yace yana cewa inna Allah azza wa jalla muhsinun yuhibbul ihsan fa idza qataltum fa ahsinul qitla. Allah mai kyautatawa ne yana son kyautatawa, don haka in za ku kashe to ku kyautata kisan. Saboda haka al-muhsin suna ne daga cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala wanda aka ɗauko shi daga wannan kalma ta ahsana yuhsinu ihsanan, wato kyautatawa. Saboda haka sifa ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala wanda dukkan wani halitta baya wofinta daga wannan sifa. Da Ubangiji subhanahu wata'ala zai janye wato muqtada na wannan sifa daga wani halitta, to da wannan halittar ya lalace. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala a kowane lokaci cikin kyautatawa halittar sa yake, cikin taimaka musu yake, cikin inganta musu yake. Saboda haka ya nemi su ma bayi su sifantu da irin wannan sifa ta kyautatawa domin su ci gaba da samun kyautatawa daga Allah subhanahu wata'ala. Kyautatawar Ubangiji iri-iri ce ta ɓangarori daban-daban. Ɓangare na farko shine kyautatawar da Ubangiji ya yi mana wajen halittar mu, wajen yadda ya yi mana ƙira mai kyau, ya yi ɗan adam a cikin kyakkyawan diri, kyakkyawar taswira. Allazi ahsana kulla shay'in khalaqa wa bada'a khalqal insani min tin. Allah ya daidaita kowane halitta, ya halicci ɗan adam fi ahsani taqwim, a mafi kyan diri wanda babu wata halitta da ta kai kyan dirin halittar ɗan adam. Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci duk wata halitta daidai da buƙatar da ake da ita da wannan halittar. Kowace halitta Ubangiji ya yi ta, ya kyautata wannan halittar gwargwadon yadda buƙatar ɗan adam yake ga wannan halittar. Ka duba ƙasar da muke takawa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya ta mai tauri ce ta yadda za mu iya tafiya a kanta. Ɗan adam zai yi tafiya, dabba za ta yi tafiya, ababen hawan da muke tafiya a kansu za su yi tafiya a kan ƙasa. Ba a yi ta ta zama laɓo-laɓo yadda duk inda ka taka ka ji ƙafarka ta shige ba. To kaga wannan kyautata halitta ce da Ubangiji ya yi wa ƙasa. Da Allah subhanahu wata'ala ya halicci iskar da muke shaƙa, sai bai yi ta wani abu mai kauri ba wanda ba za ka iya shaƙar ta ka fitar da ita ba. Sai ya yi ta irin yanayin da yanzu kake iya shaƙar ta da hancinka, duk yadda hancinka ya kai ga tsukewa za ka iya shaƙar iska, kuma in ta shiga za ka iya fito da ita. Sannan za mu ga da Allah ya halicci wuta, wuta ɗabi'arta za ka ga in an kunna ta sama take yi, ta bi iska, ba wai ƙasa take kwarara kamar ruwa ba. Ruwa in ka zubar da shi ƙasa zai kwarara ya malala, amma wuta in ka kunna ta sama za ta yi. Saboda me? Saboda a ce in ka kunna wuta yadda ruwa yake kwarara haka za ta kwarara, ta yi dama ta yi hauni, to da babu shakka an yi ta samun gobara. Da an yi ta samun gobara, amma sai ta bi iska. In ta bi iska, shi kuma iska ba wani abu ba ne da yake karɓar wuta da wuta za ta kama shi kamar yadda za ta kama wani abu wanda yake mai jiki. To duka wannan za mu ga halitta ce ta Ubangiji da Allah ya yi daban-daban, kuma kowace halitta sai Ubangiji ya sanya ta a cikin yanayin da za ta amfani ɗan adam, ba za ta cutar da shi ba. Ɗan adam kuma ya yi shi a bisa kyakkyawan diri, a bisa kyakkyawar sura da babu wani abu mai da Allah ya halitta da halittarsa ta kai kyan halittar ɗan adam. Babu wani ɗan adam da zai dubi wani abu na halitta ya yi sha'awar ya ce da haka Allah ya yi shi.
Dukkan wata halittar da ka sani, dukkanta, ba za ka zo gabanta ka ce ina ma ni Allah ya yi ni kamar wannan abin ba, saboda babu halittar da ta kai ta ɗan adam. Ko mummunin ɗan adam in ya kwatanta halittarsa da sauran halittu, zai ga cewa halittarsa ta fi kyau. To wannan shine ahsani takwim da Allah subhanahu wataala ya yi ɗan adam a kansa. Wannan ingantawa ne wajen wato ta ɓangaren halitta. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala, abu na biyu, ya inganta wa ɗan adam ta ɓangaren arzikinsa, ya inganta masa arzikinsa, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake ba mu labari a kissar Annabi Hud da yake gaya mutanensa: qala ya qaumi ara'aytu in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa razaqani minhu rizqan hasana. Ce ya ku mutane na, ba kwa ganin idan na zanto daga da wata wato da wata hujja nake daga Ubangiji na, sannan ya azarta na arziki mai kyau, arziki mai kyau. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ba wa ɗan adam arziki mai kyau. Arziki mai kyau shine arziki na halal, shine arzikin da ɗan adam zai ce amfanar da shi a jikinsa, shine arzikin da ɗan adam zai amfani da shi a rayuwarsa ya ji daɗi. Ubangiji ya yi wa ɗan adam wannan, kamar ce qad ahsanallahu lahu rizqa. Ubangiji ya kyautata wa ɗan adam arzikinsa. To wannan shi ma ihsani ne daga Ubangiji subhanahu wataala ga bayinsa. Haka nan akwai ihsani na Ubangiji subhanahu wataala ga bayinsa ta fuskar hukunce hukunci. Duk wani hukuncin da Allah subhanahu wataala ya saukar wa bayinsa na su yi kaza ko su bar kaza, zaka samu akwai maslaha a ciki, akwai hikima a ciki. Babu wani hukuncin Allah subhanahu wataala da ya shafi umarni ko hani da zaka duba kaga cewa babu maslahar ɗan adam a ciki. Akwai abin da ya kamata ɗan adam ya fahimta na maslaha a cikin hukunce-hukuncen Allah. Dukan hukunce-hukuncensa adalci ne, hakanan dukan hukunce-hukuncensa maslaha ne. Don haka ya zama ahsanul hakimi, babu wani mai iya ba da hukunci kamar nasa. Hukuncinsa ya fi na kowa kyau. Afa hukmal jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. Allah ce yanzu hukuncin jahiliya suke nema, wane ne yafi Allah iya hukunci, kyautata hukunci? Babu shi. Saboda haka duk wani hukuncin da ba na Allah ba, zaka samu akwai tawaya a ciki, zaka samu akwai nakasa a ciki, zaka samu akwai koma baya a cikinsa, zaka samu akwai zalunci a cikinsa, ko yaya yake, amma banda hukuncin Allah. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya sanya hukunce hukuncensa su ne masu kyau, su ne masu inganci. Amma duk wani hukunci da ba na Allah ba, to hukunci ne na jahiliya, ma'ana cike yake da jahilci da rashin sani. Ubangiji ya yi wa ɗan adam wannan. Saboda haka ya zanto saboda nagartar hukuncinsa da maslahar da take cikin hukunce-hukuncen Allah, ya fi kowa zama mai tausayi, ya fi uwa tausayi, uwa mai tausayin ɗanta. Allah subhanahu wata'ala arhamu min hali ibadihi, tausayin Ubangiji ya fi tausayin uwa ga ɗanta. Sannan ɓangare na huɗu, kyautatawar Ubangiji ga bayansa ta fuskar lada, ya ba su lada akan ayyukansu na ƙwarai fiye da yadda suka yi aiki. Duk irin kyautata aikin da za ka yi, kyautar da Ubangiji zai maka sai ta ninninka aikinka. Kai za ta zanto ma kyauta ce da take falala daga Ubangiji, ba wai saboda aikin naka ya cancanci dole a baka wannan kyauta ba. Ubangiji zai kyautata maka wajen baka lada, ya riɓanya maka ladanka wanda za ka yi na wani aiki da za ka yi wanda yake ɗan ƙanƙani. Allah ce lillazina ahsanu husna wa ziyada, wanda duk suka kyautata to suna da sakamako mafi kyau. Wanda duk suka kyautata wajen aikinsu, Allah ce suna da sakamako mafi kyau hadda ma ƙari akan wannan. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah ce duk wanda ya aiki mai kyau, namiji ne ko mace, yana mumini, Allah ce to tabbas za mu raya shi kyakkyawar rayuwa, sannan kuma lalle tabbas za mu saka masa da mafi kyan abin da suka kasance suna aikatawa. To saboda haka wannan ihsani ne daga Ubangiji, ya ninninka maka aiki ladan aikinka. Abinda za a baka ɗaya sai Ubangiji ya linka shi 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Allah ce duk wanda ya zo da lada guda, da aikin lada guda ɗaya, Ubangiji zai ninka masa shi gida 10. Don haka wannan kyautatawa ce ta fuskar lada da Ubangiji yake wa bayansa, ihsani ne Na Ubangiji. Wallahu indahu husnul thawab. Allah yana da kyakkyawan sakamako da ya tanada wa bayinsa. To wannan duk kyautatawa ce ta fuskar, wato ta ɓangaren Ubangiji subhanahu wata'ala. To shi ma mu ma bayi ta ɓangaren mu akwai kyautatawa. Akwai kyautatawa da ake buƙata a ganta tattare da mu. Mafi girman kyautatawa da ya kamata ɗan adam ya siffantu da ita, ihsanin da ya kamata ɗan adam ya siffantu da shi, shine ihsani ta fuskar aƙidarsa, ta fuskar ƙudurinsa tsakaninsa da ubangijinsa. Ya kyautata ƙudurinsa wajen kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da tauhidul rububiyya, kaɗaita shi da tauhidul uluhiyya, kaɗaita shi da tauhidul asma'i was sifat. Ka kyautata a cikin aƙidarka ta fuskar ɗayanta Allah subhanahu wata'ala cikin ayyukansa. Ya zama dukkan wani aiki na Ubangiji wanda shi kaɗai yake yin sa, baka ɗauka ka jingina ma wani ba, ko ka ɗauka cewa akwai wanda zai iya wannan aikin ba Allah ba. Allah shi kaɗai ne mai iya halitta, shi kaɗai ne mai kashewa, shi kaɗai ne mai rayawa, shi kaɗai ne mai juya al'amura, shi kaɗai ne yake sarrafa duniya gaba ɗaya. Duk wani abu da ka gani yana faruwa, yana faruwa ne ƙarƙashin mashi'arsa. Babu wani abu da yake faruwa a cikin malakut na Ubangiji ba ƙarƙashin mashi'arsa ba take yake. Saboda haka duk wani abu da ka ga ya faru, ka yarda cewa da mashi'ar Allah ya faru, kuma Allah subhanahu wata'ala yana da hikima cikin faruwar wannan abu. To wannan ihsani ne, kyautatawa ce ta fuskar tauhidul rububiyya. Akwai kyautatawa ta fuskar tauhidul uluhiyya. Ka kyautata aqidarka wajen ɗayanta Allah subhanahu wata'ala da bautarsa, ka bauta masa shi kadai. Dukkan wani aikin da yake bauta ce ga Allah subhanahu wata'ala, to kaka jingina ta ga wani ba Allah ba. Abinda duk Allah ake yi wa, to kai wa Allah shi kadai, kakka yi ma wani. In ka tashi addu'a, roƙo, ka roƙi Allah shi kadai, kakka juyar da addu'a ka zuwa ga wani ba Allah ba, komai matsayinsa. Haka nan fatanka da sa tsammaninka shine arraja, ya zama ga Allah subhanahu wata'ala kawai kake yi. Duk wani kyakkyawan tsammani ka sa shi a zuciyarka tsakaninka da Allah. Haka nan tawakkali, dogaro ga Allah subhanahu wata'ala, ya zama gare shi kadai kake yi. Haka nan neman taimako, neman agaji, ya zama na duk kana nema ne wajen Allah subhanahu wata'ala, baka sarrafa wani abu na bauta ga wani ba Allah ba, mala'ika ne ko annabi ne ko shehi ne ko waliyi ne ko ma wane ne. Abinda duk yake bautar Allah ne, to na Allah ne shi kadai. Wannan kyautatawa ce ta fuskar aƙida da ta danganci tauhidul uluhiyya, wato kadaita Allah da bauta. Sannan ka kyautata aƙidarka ta fuskar tauhidul asma'i was sifat, ka yadda ka tabbatarwa da Allah duka sifofinsa da sunayensa mafiya ɗaukaka, mafiya kyau, waɗanda babu sifofi kamar nasa, babu sifofi kamar nasa a cikin ɗaukakarsu, babu sifofi kamar nasa ko sunaye kamar nasa a cikin kyawansu. Ka tabbatarwa da Allah duka wata sifarsa a bisa wato fuska ta kamala, fuska ta kamala, ba tare da ka jirkita wannan sifar ba, ba tare da ka kore ta ba, ba tare da ka kwatanta ta da sifar wani mahaluki ba. To wannan yana daga cikin kyautatawa, wato kyautatawar da ɗan adam zai yi ta fuskar tauhidul asma'i was sifat. Laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Babu wani abin da yake tamka da Allah subhanahu wataala, kuma Allah mai ji ne kuma mai gani ne. Sannan abu na biyu shine ka kyautata ta fuskar ibada, al-ihsan fi ibadatillah. Ka kyautata ibadarka ga Allah subhanahu wataala, bautar da kake wa Allah. Ibada suna ne da ya ƙunshi dukkan wani abu da Allah subhanahu wataala yake so ya yarda da shi. Duk wani abin da Allah yake so ya yarda da shi, ya yi umarni da shi, to wannan ibada ce. Ka yi shi ga Allah subhanahu wata'ala. Ya ƙunshi sallah, azumi, zakka, hajji, magana mai kyau, riƙon amana, biyayya ga iyaye, sada zumunci, cika alkawari, umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna, gwagwarmaya don tabbatar da addinin Allah, kyautatawa maƙoci. Dukkan wani abin da ka sani umarni ne na Allah, to wannan ibada ce. Dukkan wani abin da Allah ya hana ka guje masa, wannan ibada ce. To ka kyautata wannan ibadar. Ta yaya za ka kyautata ibadarka? Ta yin abu guda biyu. Abu na farko, wanda shine ƙololuwa, al-ikhlas.
Ka tsarkake wannan ibadar ga Allah shi kaɗai, ka yi dan shi, domin shi, domin neman yarda shi. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Ba a umarce su ba sai dai su bauta wa Allah suna masu tsantsanta bauta gare shi. Wannan sharaɗi ne, jigo ne na karɓar kowace irin bauta. In dai za ka yi ta, to ka tsarkake yin ta ga Allah shi kaɗai. In har za ka gwama ibadar Allah da wani Allah, to Allah baya son wannan ibadar. Sharaɗi na biyu shine almutaba'a. Ka yi ta kamar yadda shari'a ta ce ka yi, ka yi abin da Allah da manzansa suka saka. Kada ka ƙirƙiro wa kanka, kada ka ƙara cikin abin da aka umarce ka. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw. Kace Allah ya ce wa annabinsa, ka tsaya kyam kamar yadda aka umarce ka. Allah yake gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya tsaya kyam a nan inda aka umarce shi, kamar yadda aka umarce shi, da shi da duk wanda suka tuba tare da shi, wato musulmi. Allah ce kada ku wuce iyaka. To tsayawa akan shari'ar Allah a cikin dukkan abin da kake yi, wannan sharaɗi ne na karɓar wannan ibadar, kuma sharaɗi na inganta wannan ibadar. Kana son ibadar ta zama ingantacciya, to ka yi ta kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce. Kakka ƙirƙiro wani abu da sunan bautar Allah ba da umarnin Allah ba. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Allah ce ko suna da wasu ababen tarayya da suka shar'anta musu wani abu na addini wanda Allah bai izini da shi ba. Ashe kaga kowane abu na addini sai Allah ya izini da shi. Ina muke samun izinin Allah? Daga Alqur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa min fa huwa rad. Wanda duk zai kirkiri wani abu da sunan addini alhalin baya cikin addini, ba umarnin Allah ba na manzansa ba, Allah ya ce to an mayar masa. Annabi ya ce to an mayar masa da wannan aiki nashi. A ruwayar Muslim, a wani wata ruwaya ta Muslim, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad. Da duk zai yi wani aiki ba da umarnin mu ba, to an yi watsi da wannan aikin nasa. Saboda haka duk wani aikin da mutum zai yi ba bisa biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, to wannan aikin ba abin da zai ƙara wa mai yin sa sai nisanta kansa daga Allah subhanahu wataala, ba zai kusanta shi daga Allah ba. Saboda haka dole in kana son ka inganta bautarka ta zama ingantacciya, to shine ka zanto ka lizumci waɗannan sharuɗa guda biyu, al-ikhlas wal mutaba'a. Shine kayi ikhlasi, kayi dan Allah, kuma ya dace da biyayya ga abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Allah yana cewa qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Allah ce kace ni mutum ne kamar ku, yuha ilayya, da ake mun wahayi, annama ilahukum ilahun wahid, abun bautar ku kawai abun bauta ne ɗaya, shi kadai ne. Faman kana yarju liqa'a rabbi, wanda duk yake fatan haɗuwa da ubangijinsa, falyamal amalan salihan, to yayi kyakkyawan aiki, yayi aiki kyakkyawa, shine wanda shari'a ta zo da shi. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kai ya hada wani da bautar ubangijinsa. To saboda haka idan mutum yayi wannan, to ya zo da rukuni biyu na kyautata ibadarsa. Mafi ƙololuwar ihsani da bawa zai kai shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin sa, hadithin Jibril, hadithin Muslim, wanda Jibril ya tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam game da musulunci da kuma imani. A ƙarshe ya tambaye shi game da al-ihsan. Annabi ya ce an ta'budu Allah ka annaka tarah, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa, idan baka ganin sa to shi yana ganin ka. Mataki guda biyu na ihsani na ƙoli shine bauta wa Allah a bisa mataki na mushahada ko a mataki na muraqaba. Wannan duka ana kiransa ihsani. Ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa. Idan baka kai ga wannan mataki ba, to ka bauta wa Allah tare da jin cewa Allah yana ganin ka. Wannan shine mafi kankantar mataki na ihsani, wanda shine kuma martaba ta koli. To wannan shi ne ihsani ta ɓangaren ibada, kyautata ibada. Sannan kuma na uku shine kyautata wa iyaye. Kyautata wa iyaye waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da kyautata musu a cikin ayoyi masu yawa a Alƙur'ani. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala Ya haɗa kyautata, wato ya haɗa bauta masa da kuma kyautata wa iyaye guri guda. Wa idza akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Saboda gurare daban-daban Ubangiji yana umarni da kyautatawa da bauta masa shi kadai ba tare da shirka ba. Sannan Ubangiji ya yi umarni da ainihin a kyautatawa iyaye. Allah ya ce ka tuna lokacin da muka yi wato muka yi alkawari da Banu Isra'il cewa kada ku bauta wa kowa sai Allah kuma ku kyautata wa iyayenku. Haka nan a wani guri Ubangiji ya ce wa abudullaha, ku bauta wa Allah, wala tushriku bihi shay'an, kada ku hada wani abu da shi, sai ce wa bil walidaini ihsana, kuma ku kyautata wa iyaye. Haka nan Suratul An'am Allah ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum, ku zo in karanta muku abin da ubangijinku ya haramta muku, alla tushriku bihi shay'a, kada ku hada wani abu da shi, wa bil walidaini ihsana, ku kyautata wa iyaye. Haka ne ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, ubangijinka ya hukunta cewa kada ku bauta ma wani sai shi, wa bil walidaini ihsana, kuma ku kyautata wa iyaye. Imma yablughanna indaka al-kibaru ahaduhuma, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Allah ce imma dai ɗaya daga cikin su ya girma a wajenka, ya tsufa a wajenka, to ko kuma dukansu su tsufa a gabanka. Allah ya ce fala taqul lahumu uffin, kada ka hantare su, ka gaya musu kalmar uff, wala tanharhuma, kada ka yi musu tsawa, wa qul lahumu qawlan karima, ka gaya musu magana ta mutunci, ka mutunta su. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarci bayinsa da kyautata wa iyaye wajen magana, da kyautata musu wajen mu'amala, da kyautata musu a aikace, da kyautata musu ta hanyar yi musu biyayya cikin abin da bai saba wa Allah ba, da kyautata musu ta hanyar abin da suka hana ba wanda babu saban Allah a ciki, da kyautata musu ta hanyar ciyar da su yayin da suke da buƙatar a ciyar da su, da kyautata musu ta hanyar kyautata ma dukkan wani wanda yake da alaƙa da su, da sada zumuncin da yake ta ɓangaren su. Dukkan wani abu wanda yake magana ce ko aiki iyaye za su amfana da su, to ɗa ya yi wannan. Dukkan wani abu da yake magana ko aiki da iyaye za su samu farin ciki da shi, to ɗa ya yi ma iyayensa wannan. Wannan kyautatawa ce da Allah subhanahu wataala ya umarni da ita, wanda wannan kun sani babi ne mai faɗi. Sannan na huɗu, kyautatawa matar da take, wato matarka ta aure da take ƙarƙashinka, sawa'un mace ɗaya ce ko su biyu ko su uku ko su huɗu, ya zama ka kyautata musu. Haka nan da 'ya'yan da za ku haifa wanda suke ƙarƙashinka, su ma lokacin da suke buƙatar kyautatawa, suke buƙatar kulawa da su kafin su kai munzalin da za su iya riƙe kansu, ka kyautata musu. Wannan shi ma yana daga cikin ihsani da aka buƙaci ka yi. Allah subhanahu wata'ala ya umarci mazaje su kyautata alaƙarsu da zamantakewarsu da matansu na aure. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, Allah ce ku yi mu'amala da su ta hanyar da take mai kyau. Wala hunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf, Allah ce suna da haƙƙi irin wanda kwatankwacin yadda haƙƙi yake a kansu, yadda haƙoƙin maza suke a kansu, su ma suna da haƙoƙi a kan mazansu. Don haka kiyaye waɗannan haƙoƙi na maza, na mata daga ɓangaren mazansu, wani yana daga cikin ihsani da Allah subhanahu wata'ala ya umarci bayansa su yi, kyautatawa da ya umarci bayansa su yi. A hadisi ya tabbata a cikin Jami'u Tirmidhi da Ibn Majah, hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan, sannan wa khairukum khairukum li nisa'i. Wato mu'minan da suka fi cika, suka fi kamalar imani, annabi ya ce su ne waɗanda suka fi kyawawan ɗabi'u, su ne suka fi kyawawan ɗabi'u. Sannan ya ce wa khairukum khairukum li nisa'i, mafi alkhairin ku su ne waɗanda suke masu kyautatawa matansu, masu daɗaɗawa matansu.
Da Allah subhanahu wata'ala ya umarni da kyautata wa zawil qurba, wato makusanta, to mafiya kusanci ga mutum su ne ‘ya'yansa, su suka fi kowa cancantar su shiga zawil qurba. Wa bil walidaini ihsanan wa bidhil qurba wal yatama. To zawil qurba ɗin nan, ‘ya'yan da ka haifa su suka fi cancanta su shiga cikin wannan. To dole ne mutum ya kyautata wa ‘ya'yansa, kyautatawa ta fuskar tarbiya, ta fuskar kyakkyawan renansu da kula da su da ɗora su akan addini da ba su kyakkyawan tarbiya. Hakanan da kyautata musu ta fuskar cinsu da shansu da kula da lafiyarsu. Wannan duka wajibi ne akan mutum, wajibi ne na ihsani, na kyautatawa yayi wa ‘ya'yansa da suke ƙarƙashinsa. Al'imam Abu Dawud da Nasa'i sun fitar da hadisi sahihi daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yana cewa tasaddaqu, yake gaya wa sahabbansa ku yi sadaka. Sai wani mutum ya tashi ya ce, ya Rasulallah, indi dinar, ya ce ina da dinari, na mallaki dinari, ta kan wa zan fara? Annabi ya ce tasaddaq bihi ala nafsik, fara yi wa kanka tukunna. Sannan sai ya ce to ina da wani kuma, sai wa? Annabi ya ce tasaddaq bihi ala zawjatik, ba da shi sadaka ga matarka. Ya ce ya Rasulullahi, indi dinarun akhar, ina da wani kuma. Annabi ya ce tasaddaq bihi ala waladik, yi wa ɗanka sadaka da shi, wato ba ciyar da ɗanka da wannan kuɗin. Sannan sai ya ce indi dinar, ina da kuma wani daban. Annabi ya ce tasaddaq bihi ala khadimik, ka ba wa khadiminka, ka yi wa khadiminka sadaka da shi. Ya ce to ina da wani kuma. Annabi ya ce anta absaru, wannan kuma kai ka san me za ka yi da shi. To wannan shi ke nuna maka tartibi, wato yadda ake jeranta aulawiyya ta ciyarwa. Farko mutum karan kansa, inda yana da abinci wanda mutum ɗaya ne zai iya ci ya tsare rayuwarsa, in bai ci ba zai tafi, to ya ci shi ya fara da kansa. To in kuma yana da abin da yake na mutum biyu, shi ya fara da kansa, akwai kuma ɗaya ya rage, to matarsa zai ba. Saboda haka a babin ciyarwa mace tana gaba da iyaye. A babin ciyarwa mace, ciyar da matarka yana gaba da ciyar da iyayenka. Matarka komin kuɗinta, komin wadatarta, wajibi ne akan ka ciyar da ita. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Saboda duk kuɗinka zaka ciyar da ita. Abdullahi dan Mas'ud, matarsa tana da kuɗi, Zainab tana da kuɗi sosai, tana fidda zakka, amma shi yake ciyar da ita. Lokacin da ta zo ta fidda zakka, ya ce ni ya kamata ki bawa. Ta ce kai, in na baka kuma ka ciyar da ni, me aka yi kenan? Na baka ta dawo mun. Saboda haka sai ta ce sai ta je ta yi fatawa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta bashi ko kar ta bashi. Sai ta tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi na tashi fidda zakka, amma miji na Abdullahi dan Mas'ud ya ce in bashi. Annabi ya ce ki bashi. Saboda ciyarwar ita ba wajibinta ne ta ciyar da shi ba, don haka tana iya bashi zakka. In ta bashi zakka kuma dan ya bata ta ci, wannan babu komai, babu wani abu. Saboda haka mata tana iya ba mijinta zakka. Kaga ita ce mai kuɗin, amma shine mai ɗaukar nauyi ɗawainiyarta da tare-taranta. Iyaye, idan uba yana da abin da zai ciyar da matarsa, ta ce uwar yaro, to wajibin a kansa yake, a kansa yake ciyar, ba a kan ɗansa ba. In ya zanto ba zai iya ciyarwa ba, to ɗan kuma yana da rara abin da zai ciyar da matarsa, to wajibi ya ciyar da iyayensa, wajibi ya ciyar da iyayensa. Saboda haka a wajen tartibin nafaka, iyaye sun wato iyaye wajen biyayya suna sama da kowa a wajen biyayya fil jumla, amma a wajen nafaka mata tana gaba, mata tana gaba. Shi yasa idan mace ta zo gidan mijinta, izini na fita, na shigi da fita daina hannun mijinta, ba wajen babanta ba.
Saboda ko da mamanta za ta yi waya ta ce ki zo gida, dole sai ta tambayi mijinta izini. In ya hana ta, ba za ta bi umarnin uwarta ta je ba. In ta yaka, ta saba wa Allah. Saboda yayin da ta shigo gidan mijinta, duka nauyinta ya koma ƙarƙashin kan mijinta. Saboda haka haƙƙin biyayya na mijinta yana gaba akan haƙƙin biyayya ta ga iyayenta wajen umarni da hani. Wannan kyautatawa kuma wannan wani abu ne a buɗe, ta kyautata musu da duk abin da ya dace ta kyautata musu. Sannan da kyautatawa ga makusanta. Makusanta dukkan wani wanda yake da alaka da kai ta jini, sawa'un na kurkusa ne ko na nesa ne, sawa'un yana daga cikin muharramanka ko ba daga cikin maharim, matuƙar dai akwai wani abu na jini ya haɗa ku, to Allah subhanahu wataala ya ce a kula da duk makusanta bayan kula da iyaye, wanda ya ƙunshi dukkan wasu makusanta, a kyautata musu ta fuskar magana, a kyautata musu ta fuskar aiki, kada a yanke zumunci da yake tsakaninsu. Allah yana cewa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bidhil qurba. Allah ce ku bauta wa Allah, kada ku haɗa komai da shi, sannan ku kyautata wa iyaye, sannan ya ce da waɗanda suke makusanta su ma a kyautata musu. Haka nan Ubangiji ce wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin wa ibn as-sabil wa la tubadhir tabdhira. Ku bawa waɗanda suke makusanta haƙƙinsu da miskini da wanda yake matafiyi, kada ku yi almubazzaranci. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala yana cewa yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidayni wal aqrabin wal yatama wal masakin. Allah ce suna tambayar ka game da wato me za su ciyar. Allah subhanahu wataala ce qul ma anfaqtum min khairin, kace duk abin da kuka ciyar na alkhairi to ku ciyar da shi ga iyaye da kuma waɗanda suke makusanta. Don haka a wurare daban-daban Allah subhanahu wataala ya yi umarni da kyautata wa makusanta, ‘yan uwan uwa da ‘yan uwan uba da ‘yan uwan uwa na duka ɓangarorin guda biyu. Saboda haka wannan yana daga cikin nau'i da kyautatawa da ɗan adam zai yi wa ɗan uwansa ɗan adam. Sana na shida, kyautatawa ga miskinai da waɗanda suke mabukata. Miskin shine mabukaci wanda watakila ya mallaki rabin abin da zai ishe shi, ko ya mallaki abin da ya wuce rabin abin da yake buƙata a shekara, amma ba zai kai shi shekara ba. To wannan miskini ne, yana da abin da zai iya riƙe shi wata 11, amma ba zai iya kai shi wata 12 ba, ba zai iya kai shi tsawon shekara ba. To wannan miskini ne. Saboda haka za a taimaka masa, za a taimaka masa. Alfaƙir shine wanda ya mallaki ƙasa da abincin wata 6, ba da abin da ya wuce wato wata 4, 5, 6, wata 4, 5. To wannan faƙiri ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya haɗa su a wuri ɗaya, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin, wal masakin. Saboda haka da yawa daga cikin malamai suna cewa al faqir al miskinu ahsanu halan, wato miskini yafi dama dama akan faƙiri. Shi faƙiri fitik ne, amma shi miskini kila ma yana da aiki, yana aiki, yana karɓar albashi, kila albashinsa ya kai 500,000, amma kuma yana da bataliya, ‘ya'yansa sun kai 30. Kaga a yanda naira nan ta kare, 500,000 ina za ta? Gida huɗu. Saboda haka gida ɗaya ma sai laƙume kuɗin. Saboda haka ba wai dan yana da shi ba, shi yana da aiki ana samun shi kenan ya fita daga masaki, yana cikin masaki. Saboda haka Allah ce duk a kyautata musu. Allah ya sanya su cikin waɗanda za a kyautatawa bayan kyautatawa makusanta. Al-yatim shine maraya, maraya wanda ya rasa mai kula da shi, musamman ubansa, wanda ya rasa uba kuma bai kai munzalin da zai iya riƙe kansa ba. Wannan shine maraya a cikin mutane. Maraya a cikin dabbobi shine wanda ya rasa uwarsa, da daman uban nasa ma bai san waye ba. Amma a cikin mutane wanda ya rasa mahaifinsa shine maraya. Kuma maraici yana karewa lokacin da yaro ya balaga, ya mallaki hankalinsa, zai iya zuwa yi sana'a. To ya fita daga kangin maraici. Ba yadda mu muka ɗau maraici ba, sai mutum ya zama ya kai shekara 60, amma da an tashi magana ce shi fa maraya ne. Shekararsa 60 amma yana nan a maraici. Maraici ba yankewa. Maraici yana karewa daga wannan lokaci. Maraicin ya mace shine yake kaiwa har lokacin da za ta yi aure, ta samu mijin da zai kula da ita. Amma matuƙar dai ta rasa mahaifinta, Kuma ba ta yi aure ba, ko shekara nawa take, marainiya ce, tana buƙatar taimakawa. Saboda haka nassoshi da dama sun zo wanda suke kwaɗaitarwa akan kula da maraya, da kula da shi, da bashi tarbiyya, da kiyaye masa haƙoƙinsa, da ƙwato masa haƙƙinsa a lokacin da wasu suke ƙoƙarin danne masa haƙƙinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar akan wanda ya ce ana wa kafilul yatimi fil jannati ka hataini. Nabi ya ɗaga sababa da wusta ya raba tsakaninsu, ya ce ni da wanda yake kula da maraya kamar haka muke a aljanna. Wani hadisi ne sahihi, yana cikin Sahih Bukhari daga Sahal ibn Sa'ad. A ayoyin da Allah subhanahu wataala yake magana akan kyautatawa maraya da miskini, yakan gabatar da maraya. Saboda me? Saboda maraya fil ghalib a sautari baya samun wanda zai tsaya ya kula da shi, ya tausaya masa, ya kula da dukiyarsa in yana da ita. Uwa ko da tana nan, to ba lalle ne za ta iya kula da yaronta ba, ta kula da tarbiyyarsa, ta tsare masa bukatunsa har lokacin da zai kai munzalin mutum. Idan ya rasa uba, to ya rasa babban bango wanda yake jingina da shi wajen al'amuransa. Saboda haka shari'a ta yi ta kwaɗaitarwa akan a kula da su, kuma ta yi gargaɗi mai tsanani akan a taɓa wani abu na haƙƙinsu. Wanda zai taɓa haƙƙin maraya, to babu shakka wanda ya tsokano Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka marayu wani ɓangare ne na jikin al'umma, wani ɓangare ne daga jikin al'umma, suna buƙatar kulawa. Idan aka bari suka lalace, to wannan abin zai shafi al'umma ne duka. Kamar wani ɓangare na jikinka ya kamu da wata cuta, to wannan cutar in baka ɗauki matakin magance ta ba, to za ta cinye jikin gaba ɗaya. To haka maraya yake a cikin al'umma. Idan ba a tsaya an kula da shi ba, to lalacewarsa za ta jawo lalacewar yara ƙanana waɗanda za su riƙa ganinsa suna koyi da shi a cikin wasu miyagun ɗabi'unsa. Saboda haka kula da su kula ne da al'umma. Shi yasa shari'a take kwaɗaitarwa matuƙa da gaske akan tsayawa a kiyaye haƙƙin maraya, a kula da shi. Kuma ramzi, wato kiyaye haƙƙin maraya ramzi ne na kiyaye haƙƙin duk wani mai rauni. Idan al'umma da za ta kiyaye haƙƙin maraya, to babu shakka za ta zanto mai kiyaye haƙƙin sauran masu rauni. Domin shi maraya ya rasa wanda yake kula da shi, ya rasa wanda yake kuma gashi kankani, bai kai munzalin balaga ba. In dai har irin wannan ƙananan yara za a kula da haƙƙinsu, to manya waɗanda suke raunana min babu aula a kula da haƙƙinsu, domin ana ganin su suna da ƙarfi a jikinsu, talakawa ne amma fa da ƙarfinsu, in aka matsa musu za su iya bore. To duk al'umma za ta kula da haƙƙin maraya, to za ta kula da haƙƙin manya. Amma duk al'umma za ta cinye dukiyar maraya, ta taka maraya, to babu shakka wanda yake ba maraya ba min babu aula su yi masa haka, don babu tausayi a tare da su. Waɗanda suke miskinai kuma mabukata, a kyautata musu ta hanyar ba su sadaka, ciyarwa lokacin da suke cikin wahala, lokacin da suke cikin rashin lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa as-sa'i 'ala al-armalati wal miskin kal mujahid fi sabilillah wa kal qa'imi la yaftur wa sa'imi la yaftur. Wanda yake kai kawo wajen kula da matar da ta rasa mijinta ko miskini mabukaci, annabi ya ce to kamar mai jihadi ne don ɗaukar kalmar Allah. Annabi ya ce kamar wanda yake tsayawa ne cikin dare yana ta ƙiyamun laili ba ƙaƙƙautawa, ko wanda yake yin azumi ba tare da ajiyewa ba. Sannan abu na bakwai, kyautatawa maƙoci. Maƙoci da dukkan nau'o'in maƙotaka, wato maƙoci ba iri ɗaya ba ne, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janb. Allah ya umarni da a kyautatawa maƙoci. Maƙoci aljari dhil qurba shine maƙocin da yake maƙotaka da kai, sannan dan uwanka ne, kuna da alaka ta jini da shi. To wanda yana da haƙoƙi guda biyu, haƙƙin maƙotaka da kuma haƙƙin ƴan uwantaka. Wal jaril junub shine maƙocin da yake ba dan uwa ba, babu wani kusanci tsakaninka da shi, babu wani alaka ta jini tsakaninka da shi, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya ce. Wal jaril junubi was sahibi bil janbi shine kuma wanda tafiya ta haɗa ku, ko wajen sana'a ya haɗa ku, ko wajen aiki ya haɗa ku, ko mota ta haɗa ku, duk wannan shine as-sahibi bil janb. To duka Allah subhanahu wataala ya ce a kyautata musu, a kula da su. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi umarni da a kula da maƙoci, a kula da haƙƙin maƙoci, ko musulmi ne ko kafiri. Anan ba ana nufin maƙocin da yake musulmi kadai ba, Da maƙoci musulmi da wanda ba musulmi ba duka, wannan abu ne mai kyau da shari'a take son kyautatawa ta ɓangarensa. A kyautata masa bi husnil ishra, a kyakkyawan mu'amala da shi, a kyautata masa ta hanyar gujewa cutar da shi, a kyautata masa ta hanyar ba shi kariya yayin da wasu ke ƙoƙarin cutar da shi. Wannan duka ɓangare ne na ihsani ga maƙoci. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da Imam Muslim ya ruwaito daga Abu Shuraih al-Khuzai radiyallahu ta'ala anhu, annabi yana cewa: "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhsin ila jarihi." Wanda duk yayi imani da Allah da ranar lahira, annabi ce to kyautata wa maƙocinsa. Ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Ma zala Jibrilu yusini bil jar hatta zanantu annahu sayuwarrithu." Jibrilu bai gushe ba, inji annabi sallallahu alaihi wasallam, ce yana ta mun wasiya da kula da haƙƙin maƙotaka da haƙƙin maƙoci, har sai da na yi zaton cewa zai ce ma zai ci gado na ko zai ci gadon maƙocinsa. Wanda yana nuna maka girman wato maƙotaka. Saboda haka wajibi ne ga kowane mutum ya kyautata ma wanda yake maƙocinsa na kusa da na nesa, maƙocinsa a unguwa ko maƙocinsa a wajen aiki ko maƙocinsa a wajen sana'a ko maƙocinsa da tafiya ta haɗa su tare. Sannan na takwas, al-ihsan ila umumin nas, kyautata wa mutane gaba ɗaya. Duk wani mutum ya cancanci a kyautata masa. Umumin nas, Allah ce: "Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin." Ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Wa ahsinu wallahu yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Yana daga girman abin da za ka kira shi kyautatawa ga mutane shine kyakkyawar mu'amala. Kyakkyawar mu'amala. Ka gamu da ɗan uwanka ya ga farar-farar a fuskarka, ka yi masa murmushi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an taqa akhaka biwajhin talq." Kada ka rena aikin alkhairi duk kankantarsa, ko da ka haɗu da ɗan uwanka ka yi masa murmushi da sakakkiyar fuska. To babu abin da zaka kyautata wa ɗan uwanka da shi kamar kyawawan ɗabi'u da zaka nuna masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a da dukkan matsayin da Allah ya bashi da ɗaukakar da yake da ita, yana addu'a a cikin sallarsa ta dare, lokacin da yake buɗe sallarsa ta dare, yana cewa: "Wahdini li ahsanil akhlaq, la yahdi li ahsaniha illa ant, wasrif anni sayyi'aha, la yasrif anni sayyi'aha illa ant." Annabi yake cewa: "Ya Allah, ka shiryar da ni ga mafi kyan ɗabi'u, babu mai shiryar da ni ga ɗabi'u mafi kyau sai kai. Ka kuma kautar da ni daga miyagun ɗabi'u, babu mai kautarwa daga miyagun ɗabi'u sai kai." Wani hadisi ne yana cikin Sahih Muslim, hadisin Ali ibn Abi Talib. Haka nan Allah subhanahu wataala ya yi umarni da idan za mu yi magana da mutane, mu gaya musu magana mai kyau, mu gaya musu magana mai daɗi, mu gaya musu magana mai kwantar da hankali, ba ta tashin hankali ba. Allah ce: "Wa qulu lin-nasi husna." Bai ce "Wa qulu lil mu'minina" ba, bai ce "Wa qulu lil muslimina" ba, bai ce "Wa qulu li ikhwanikum" ba, ce "Wa qulu lin-nasi", lin-nasi. Saboda dukkan wani ɗan adam ya shiga cikin nan. Ku gaya masu magana, ku yi musu magana mai kyau, ku yi musu magana mai kyau. Allah subhanahu wataala ya yi umarni da a yi wa kowa da kowa magana ba tare da togaciya ba. Shi yasa aka ruwaito daga Ali ibn Abi Talib, kamar yadda yake cikin Shu'abul Iman na Baihaqi, Ali ibn Abi Talib yana cewa: "Wa qulu lin-nasi husna, ay an-nas kulluhum, ay an-nas kulluhum." Yace ana nufin dukkan mutane, ana nufin dukkan mutane. Ibn Abi Dunya a cikin Kitabus Samt da kyakkyawar salsala ya ruwaito daga Ata ibn Abi Rabah, babban malamin tabi'i na ɗin nan, ba cikin almajiran Abdullahi dan Abbas. So "Qulu lin-nasi husna", ya ce lin-nasi kullihim, al-mushriki wa ghairihi. Ku gaya wa mutane kyakkyawar magana, duka mutane, da mushriki da wanda ba mushriki ba. Saboda haka kyautata magana, kyautata mu'amala, wannan wani abu ne da ake buƙatar sa ga kowa da kowa, ba sai ga wanda kake girmamawa ba, ko wanda yake dan uwanka, ko wanda kake amfanuwa da shi. A'a, kowa ka gaya masa haka. Allah cewa: "Qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan, inna ash-shaytana yanzaghu bainahum, inna ash-shaytana kana lil insani aduwwan mubina." Allah ce ka gaya wa bayina su riƙa faɗar magana mai kyau, Su riƙa faɗar magana mafi kyau. In akwai magana mai kyau, ga wata kuma tafi ta kyau, to su faɗi wacce tafi kyan. Haka Allah ce, inna shaytana yanzaghu bainahum, shaydan fa yana tunzura tsakaninsu. Dan abu kankani da baka tsammanin zai kai matakin wato rigima ko fada ko tashin hankali, sai kaga ya kai. Wa innal harba awwaluha kalamu, duk wani yaƙi ya fara ne da cacar baki, da cacar baki a hankali a hankali har ƙarshe ya zo ya zama yaƙi. Saboda haka Ubangiji yana umarni da kyautatawa. Sannan kuma nau'in kyautatawa na tsakanin ɗan adam da ɗan adam shine kyautatawa a cikin ayyukan da ke tsakaninmu, kyautatawa a cikin sana'unmu, kyautatawa a cikin dukkan wani abin da Allah subhanahu wataala ya dora ko ya sanya shi hanyar neman abincinka ne, ko wani aiki da aka jingina maka, to ka kyautata aikinka, ka kyautata aikinka. Inna Allaha kataba al-ihsan ala kulli shay, ko menene. Saboda ka duk wata sana'ar da kake ƙoƙari ka kyautata sana'arka. Wannan yana daga cikin abin da ba mu ɗauke shi hanya ta ihsani ba. Yau zaka ga rayuwarmu yawanci waɗanda zaka ɗauko ka bawa aiki musulmi, sai ka ga sun cuce ka. Ka ɗauko arne ka bashi, ya maka, ya kyautata maka. Wannan lalacewa ce da wato ta kai inna naha. Wanda kake zaton shi zai fi gane amfanin kyautatawa, shi kuma ne mai munanawa. Duk sana'ar da kake, wajibi ka kyautata. Allah yana son bawa idan yayi aiki ya kyautata shi, ya kyautata shi. To wani abu yana daga cikin abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya, shi yasa har kullum muke ta komawa baya. Ka yi mu'amala da ɗan uwanka musulmi, ka ba shi aiki, kana ga ɗan uwanka ne musulmi, sai ya cuce ka, ko ya cuce ka a kuɗin da zai maka aikin da shi, ko ya cuce ka a cikin aikin da zai maka. Yayin da zaka ɗauko wanda ba musulmi ya maka aiki mai kyau, ka yi ta san barka, gobe yana kana ga wani yana neman mai aiki, sai ka haɗa shi da shi, ba ka haɗa shi da wancan musulmi ba.
In ya zo musulunta, sai ka musuluntar da shi.
Eh?
Ko ka ba shi kalma.
A gashi, bismillah, a bashi, a bashi, a bashi, a bashi, bismillah, bismillah. A Allah ba.
Ina?
Ina wanda zai musulunta? Bismillah, a bashi kalma. To, za ka shiga musulunci ne? Eh? Kai ka kawo kanka ko turo ka kai? Kai ka zaɓa kai musulunta da kanka? To, masha Allah. To, zan faɗi abin da na faɗa, ka faɗa tare da ni. Ka ce ashhadu, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. To, ka zama musulmi daga yanzu. Ba ka da bambanci tsakanin kowane musulmi, da wanda ya daɗe a musulunci da aka haife shi a musulunci, da kai yanzu da ka shiga a gurin Allah. Wanda ya fi wani shine wanda ya fi tsoron Allah. Da kai wani addini kake yi? Wani addini da kake yi kai? Pagan ne? Eh? A ba sana'a ka ba, religion ka. Eh? What is your religion? Kirista ne kai? To, eh, a yanzu ka zama musulmi, a ba eh, ka zama musulmi. To, a musulunci Annabi Isa alayhi salam ba dan Allah ba ne, ba Allah ba ne, annabin Allah ne, manzon Allah ne, yana da daraja, kuma dole musulmi ya yarda cewa manzon Allah ne, amma ba dan Allah ba ne. Mu a wajen mu dukan mu bayan Allah ne. Allah shi kadai ne, baya da ɗa, baya da mata, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Ya sunanka? Daniel. To, kana son Daniel ɗinka ko za ka canza? Daniel sunan annabin Allah ne. In yana son Daniel ɗinsa, kuma shi a haka, amma dai ya canza ɗin zai fi, saboda ka a yi ta kallon kamar yana nan dai bai abin nan ba. Abdulrahman ko? To, shi to daga yanzu sunanka Abdulrahman. Sai ka je kai wanka, ka zo in lokacin sallah isha'i sai mu sallah tare da kai. A gabar mu ta ƙarshe insha Allah shine magana akan sakamako da Allah subhanahu wataala ya tanadar mu masu kyautatawa, masu ihsani, masu kyautatawa. Allah subhanahu wataala yana cewa jazaa'ul ihsan illa al ihsan, babu wani sakamako na kyautatawa sai kyautatawa. Da haka Ubangiji subhanahu wataala zai kyautatawa masu kyautatawa ta fuskoki daban-daban.
Zai kyautata musu a nan duniya ta fuskar ya ba su arziki na halal, ta fuskar ya ba su lafiya, ta fuskar ya ba su afiya, ya kuɓutar da su daga abubuwan da suke ki. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa qul lil ladina wa qila lil ladina taqaw madha anzala rabbukum qalu khaira lil ladina ahsanu fi hadhihi ad-dunya hasana wa la darul akhirati khair wa la ni'ma darul muttaqin. Aka ce ma waɗanda suka yi taqawa, ma za anzala rabbukum, mai ubangijinku ya saukar? Suka ce alkhairi. Allah ce lil ladina ahsanu fi hadhihi ad-dunya hasana, wanda duk suka kyautata suna da kyakkyawan sakamako a wannan duniya. Wala darul akhirati khair, kuma gidan lahira shi yafi alkhairi. Hakan a wani gurin Allah subhanahu wataala ya ce qul ya ibadil ladina amanu taqu rabbakum lil ladina ahsanu fi hadhihi ad-dunya hasana wa ardullahi wasi'a inma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ubangiji ce ka ce ya ku bayina waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron ubangijinku. Lil ladina ahsanu fi hadhihi ad-dunya hasana, wanda duk suka kyautata suna da kyakkyawan sakamako a wannan duniya. Wasu malamai suka fassara kyakkyawan sakamako da cewa ana nufin al'afiyatu was-siha, kamar as-Suddi, Isma'il as-Suddi, ɗaya daga cikin malaman tafsiri daga na tabi'ai, ya fassara wannan ayar cewa hasana ɗin ana nufin as-siha wal afiya, lafiya da afiya. Afiya shine ka kuɓuta daga dukkan wani abin ki, duk wani abin da zai zama cutuwa gare ka, Allah ya kuɓutar da kai, shi ake cewa al'afiya. Sannan kuma siha wannan lafiya ce ta jiki. Sannan Yahya ibn Sallam, ɗaya daga cikin malaman tafsiri, a tafsirinsa ya fassara wannan ayar lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, ya ce ana nufin wato arziki na halal, ana nufin arziki na halal. Don haka duk wanda zai kyautata, Ubangiji zai kyautata masa ya bashi arziki na halal. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Imam Muslim ya fitar a cikin hadisi sahihi daga Abu Huraira, Mike yake cewa inna Allah la yuzlimu al-mu'mina hasana. Allah baya zaluntar mu'mini in ya kyautata aikinsa. Yuthabu alaiha ar-rizqa fi dunya, a nan duniya za a yi masa sakayya na kyakkyawan aikinsa da bashi arziki, sannan wa yujza biha fil akhirah, a lahira kuma a bashi kyakkyawan sakamako. Annabi ya ce to amma kafiri kuma fa yut'amu bi hasanatihi fid dunya, ayyuka kyawawa da zai a nan duniya sai Allah ya ciyar da shi abinci, shine sakamakonsa, ya bashi ci da sha shine sakamakonsa a nan duniya. Fa idza laqiya Allah yawm al-qiyamati lam takul lahu hasana yu'ta biha ajra. Amma aka je lahira to ba shi da wani aiki mai kyau da zai ce a bashi ladansa, an biya shi tun a nan duniya. Abu na biyu na sakamakon kyautatawa shine samun yardar Allah. Samun yardar Allah wanda ita ce ƙololuwar abin da bawa yake so ya samu, yardar Allah. Wa ridwanu min Allah akbar, ce yardar Allah ita ce mafi girma. Allah ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Musulmi na farko da suka shiga musulunci daga cikin waɗanda suka yi hijira da al'ansar, waɗanda suka taimaka wa annabi a Madina, Allah ce da duk wanda suka bi bayansu ta hanyar kyautatawa, Allah ce radiyallahu anhum, to Allah ya yarda da su, wa radu anhu, su ma sun yarda da Allah. Abu na uku da bawa mai kyautatawa zai samu na sakamako tun daga nan duniya shine ya samu soyayyar Allah. Allah ya soka. Idan Allah ya soka, ka gama samun kowane irin gata, ka gama samun kowane irin mukami, ka samu soyayyar Allah. Allah subhanahu wata'ala yana cewa fa'atahumullahu thawabad dunya wa husna thawabil akhirah wallahu yuhibbul muhsinin. Allah subhanahu wata'ala da ya ambaci bayinsa waɗanda suke roƙonsa gafara, suke neman yafe musu zunubansu, suke neman taimakonsa a bisa maƙiyansu, sai Allah ce sai ya ba su sakamakon duniya da kyakkyawan sakamako na lahira. Sai Allah ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Haka nan Allah subhanahu wataala da ya ambaci masu ciyar da dukiyarsu dan Allah, sai ya ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin, ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala ya ce alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Haka nan Allah ya ce fa'fu anhum wasfah inna Allah yuhibbul muhsinin. Allah ce kai afuwa gare su, ka kauda kai, Allah yana son masu kyautatawa.
Saboda haka wannan sakamako ne na soyayya da Allah yake yi wa masu kyautatawa tun a nan duniya. Sannan za su samu abu na huɗu, za su samu ma'iyyatullah, ma'iyyatullahi wa ta'yidu. Za su haɗu da kasancewarsu tare da Allah da taimakon Allah da nasarar Allah. Inna Allah ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Allah yana tare da masu taqawa kuma yana tare da masu ihsani. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allah lama'al muhsinin. Ce wanda suka yi fafutuka saboda mu, Allah ya ce za mu nuna musu hanyoyinmu, kuma lalle Allah yana tare da masu ihsani. Hakanan wannan sakamako ne na taimakon Ubangiji subhanahu wata'ala da nasararsa da za ta kasance ga bayansa masu ihsani. An ruwaito daga Abdullahi dan Abbas ya fassara wannan ayar da Allah ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, ya ce subulana subula thawabina, ce za su samu ladaddaki daga wajenmu. Wa inna Allaha lama'al muhsinina, ya ce bin nasri wal ma'una fi dunyahu, a duniya za su samu nasara daga Allah da taimakonsa. Wa bis thawabi wal maghfirati fi uqbahum, a lahira kuma za su samu lada, za su samu gafara. Abu na biyar shine za su samu kusanci da rahamar Allah. Duk mai kyautatawa zai samu kusanci da rahamar Allah. Allah yana cewa inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Rahamar Allah tana dab, tana kusa da masu kyautatawa. Abu na shida, zai samu azzikrul hasan, kyakkyawan ambato. Ko bayan mutuwarsa za a ci gaba da ambatansa, ana masa kyakkyawar addu'a, ana masa kyakkyawar addu'a ko da ya rasu za a ambace shi, a ambaci alherinsa. To babu wanda yake samun wannan sai mutumin da yake mai ihsani, mai kyautatawa. Don haka a cikin rayuwarsa ya ga wannan, sannan bayan rasuwarsa ya ga wannan. Mafiya ƙololuwa wajen kyautatawa su ne annabawan Allah, don abin da suka zo na kyautatawa ga al'umma su ba wanda ya zo da irinsa. Saboda haka Ubangiji ya ambace su, kamar Annabi Nuhu alaihi salam, Allah ya ce wa tarakna alaihi fil akhirin, salamun ala Nuhin fil alamin, inna kadhalika najzi al muhsinin. Haka nan Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce wa tarakna alaihi fil akhirin, salamun ala Ibrahim, kadhalika najzi al muhsinin. Kamar haka muke saka masu kyautatawa. Haka nan Annabi Musa wa Harun, Allah ce wa tarakna alaihima fil akhirin, salamun ala Musa wa Harun, inna kadhalika najzi al muhsinin. Allah ce kamar haka muke sakawa masu kyautatawa. Haka nan Ilyas alaihi salam, wa tarakna alaihi fil akhirin, salamun ala Ilyasin, inna kadhalika najzi al muhsinin. Saboda dukkan waɗanda suke masu kyautatawa, Allah ce zai bar musu kyakkyawan baya a cikin 'yan baya, zai bar musu kyakkyawan ambato a cikin 'yan baya. Sannan abu na bakwai, Allah ba zai tozarta ayyukansu ba. Duk wani aiki da suka yi don Allah, Allah ba zai tozarta ladansa ba. Ubangiji subhanahu wata'ala a ayoyi daban-daban yana cewa baya tozarta ladan masu kyautatawa. Inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Allah baya tozarta ladan masu kyautatawa. Wasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Allah ce annabinsa kai haƙuri, Allah baya tozarta ladan masu kyautatawa. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Lace lalle wanda yayi takawa yayi haƙuri, Allah baya tozarta ladan masu haƙuri, masu kyautatawa. Haka nan wanda ya gaskata Allah da manzansa, yayi kyawawan ayyuka, ya kyautata, Ubangiji ba zai tozarta aikinsa ba. Innal ladhina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Allah ce lalle waɗanda suka yi imani suka yi kyawawan ayyuka, lalle mu ba ma tozarta wanda ladan wanda ya kyautata aikinsa. Sannan abu na takwas, bushara ta alkhairi da za su samu. Za su samu bushara na alkhairin duniya da lahira, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum kadhalika sakharaha lakum litukabbiru Allah ala ma hadakum wa bashshiril muhsinin. Allah ce wa bashshiril muhsinin, kai albishir ga masu ihsani. Haka nan kuma akwai sakamako na gaba ɗaya na mai wato ɗungurungum ɗin gaba ɗaya, shine gidan aljanna, wanda Allah subhanahu wataala ya tarar ma waɗanda suka yi masu kyautatawa a ranar gobe kiyama. Cewa la yunfiquna nafaqatan saghiratan wala kabiratan wala yaqta'una wadiyan illa kutiba lahum liyajziyahum Allahu ahsana ma kanu ya'malun. Allah ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah ce lahum ma yasha'una inda rabbihim dhalika jazaa'ul muhsinin.
Liyukaffira Allahu anhum aswa alladhi amilu wa yajziyahum ajrahum bi ahsani alladhi kanu ya'malun. Allah ce innal muttaqina fi dhilalin wa uyun wa fawakiha mimma yashtahun kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun inna kadhalika najzi al-muhsinin. Haka Allah subhanahu wata'ala yayi ta ambatar cewa zai sakan kawa waɗanda suke masu kyautatawa da gidan aljanna wacce take cike da ni'imomi masu yawa. Ya Allah subhanahu wata'ala, muna roƙonka da sunayenka mafiya kyau da sifofinka mafiya ɗaukaka, ka sanya mu cikin masu kyautatawa, masu kyautatawa a aƙidar mu, masu kyautatawa a ibadar mu, masu kyautatawa tsakanin mu da ƴan uwanmu a cikin dukkan al'amuran mu na yau da gobe. Allah subhanahu wata'ala, ka sadar da mu da ladan masu kyautatawa. Da wannan kalmomi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun so kusan gaba na farko shi ne gabatar da wannan kasida ta kyautatawa. Wanda malam ya yi tawafi da mu da yawa wajen bayanin wato ainihin kyautatawa. Shi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kyautata mana, ya inganta dukkan abin da ya halitta mana, da mu karan kanmu da abin da ya halitta da mu lura. Al-ihsan yana da cikin sunayensa da sifofinsa maɗauki. Sa'annan kuma mu karan kanmu ana buƙatar mu kyautata. Daga cikin mafi girman kyautatawa da ya zamanto mun inganta tauhidi kaɗai ta Allah Tabaraka wa Ta'ala, sa'annan kuma da kaɗaita wato ainihin ibada gare shi. Wannan ibada ya zama ta cika sharuɗa na ikhlasi da mutaba'a. Sa'annan mu kyautata ma wato ainihin iyayenmu, kyautata ma 'yan uwa na jini, kyautata wa wato ainihin iyalanmu da 'ya'yanmu, kyautata wa marayu, kyautata wa miskinai da fakirai, kyautata wa maƙwabta, kyautata wa dukkan ɗan adam gabaki ɗaya, har wajen magana mu zanto masu kyautatawa. Kuma sakamakon kyautatawa nan yana da yawa, malam ya bayanin su ɗaya bayan ɗaya. Masu kyautatawa suna samun wato ainihin matsayi mai girma a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ladadakinsu bai kirguwa, musamman idan suka kyautata domin shi tabaraka wa ta'ala, to akwai sakayya mai yawa. Daga ciki akwai kasancewar Allah ta'ala yana tare da masu kyautatawa, akwai taimakon Allah ga masu kyautatawa, akwai aljanna ga masu kyautatawa, akwai bishara ga masu kyautatawa. Ya ambaci ayoyi daban-daban masu yawa wanda suke nuna irin matsayin wannan al'amari na kyautatawa. Wannan za ka samu a aikace ake son wannan gabatarwar da yi. Abinda mutum ya zama yana yi da an ƙarfafa shi ya ƙara, inda baya yi da ya cewa lallai ya soma, saboda ya samu waɗannan riba da Allah Tabaraka wa ta'ala bayar da garaɓasa masu kyautatawa. Kai ma malam ka kyautata mana, Allah ya kyautata maka.
Amin.
Wannan tahowa da kai babu shakka shi ma nau'i ne na kyautatawa. Da ya ambaci cewa idan mutum yana kyautatawa, wani lokaci za ka samu sai bayan rayuwarsa za ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake ɗaukaka shi, bai tuna da ayyukansa, sai dai tuna Sheikh Jafar, Allah ta'ala ya ji kansa, ya mai rahama, wanda aboki ne ga shi malam, kuma kusan ba su rabuwa a zamanin karatunsu a jami'a ta Madina. Allah ta'ala ya ji kansa ya mai rahama, da dukkan wayanda suka kyautata kuma Allah ta'ala ya karɓe su, ma idan lokacin da ya karɓe mu ya kyautata bayi. Akwai dama na tambayoyi ƙwaya uku ko biyar wanda malam zai amsa, sa'an nan kuma sai mu karkare da addu'a sai mu tashi. Akwai masu tambaya ko a rubuce ko na baki, sai a nuna alama ko da ɗaga hannu ne, domin ya zanto in akwai abin da ake buƙatar a ƙarin bayani sai malam ya ƙara. Idan kuma babu, sai a rufe da sallama.
Na bismillah. Eh, bismillah, ko za ka ɗaga murya ko kuma ka faɗi. Please go ahead.
Musamman na wajen ciyarwa, domin ciyar da mata kan iyaye, sai a baka a wannan babin suna gaba. Sai kuma karatu kuma da su malam suka yi mana na lokacin da wasu bayan Allah guda uku suka yi cikin wani kogo ya rufe su. Ina ɗaya daga cikin abin alheri ɗaya daga cikin suka kawo, ya ce ya dawo da abinci a hannun shi, matan shi da 'ya'yan shi bai ba su ba, ya riƙe a kan iyayen shi har sai da suka farka daga bacci. Sannan ya ba iyayen suka ci, wai tawassuli da wani abu har wannan kogon ya mutu. Kuma ga wannan karatu da ya kawo sai na ga ya kamata a
Ya yi kyau wannan tambaya, ya yi kyau. Idan mu shi malam yana haddace komai. Saboda haka ina ga mu yi tambayoyin sai kawai ya ba da amsoshin gaba ɗaya.
A kai, ba dole in haddace ba. Eh, to ba na rubuta.
Saboda aka ce za a yi ta.
Eh, haka ne, haka ne, yana da kyau.
Ina ga wannan tambaya da yi ɗan uwa sun ji na cewa da malam ya ce wajen ciyarwa ana gabatar da wato ainihin iyali akan iyaye a wajen ciyarwa. Isa kuma ya ce amma wajen kyautatawa su iyaye suna kyautatawa na baki ɗaya. To shi bawan Allah da ya tambaya cewa ya to wayannan guda uku da kogo ta rufe su, ai kaga cikin wani wanda ya tawassuli a cikin su ya yi tawassuli da cewa ya samu ‘ya'yansa bai ba su ba, yana jiran iyaye a sai sun ci kafin ‘ya'yansa. Na bismillah malam. Eh.
Na ji tambayar. Na ji tambayar sa.
A ɗan saurara, ga wani ma shi ma yana tambaya. A kamar da dala ɗan saurara.
Na ji abin da ya ce, na ji abin da ya ce.
To shi ke da saura tambayoyi guda biyu rak. Ina ga sai a dawo ta nan ko? Eh, bismillah malam.
Assalamu alaikum. Ala kamar yadda aka ce sifofin Allah, Muhsin yana cikin sifofin Allah. Yana halasta a sa mutum suna Muhsin ko sai a ce da Abdul Muhsin?
Masa, masa.
Dan mai saka.
Ya, na ji abin da ya ce.
Da aka ce sunan Allah da sifofin Allah da Muhsin yana daga ciki. Yana halasta a sa mutum suna Muhsin ko sai a ce mai Abdul Muhsin?
Na ji, na ji, na ji.
Eh, wa malam ya fahimce ka. Sai na ƙarshe ta nan wajen. Akwai wani? Yau, bismillah.
Lokacin ciyarwa, sai falala ka ciyar da abinci ko ka ba mutane su ci abinci.
Eh.
A ƙara dubo wannan guda bakwai.
Eh, a ka ta yawa.
A yi haƙuri, guda biyar ɗin yayi, na ga waɗansu suna ɗaga hannu. Amma idan malam ya ansa biyar ɗin, zan nemi alfarman biyu ƙari.
Kada. To, kenan ga
Za su kawo.
To amma wajen rikodin fa, ba komai?
Zai shiga?
To, shikenan. Mai tambayar farko yana tambaya akan hadisin mutane uku da suka shiga kogo, kogo ya rufe da su, kowa ya tawassuli da mafi kyan abin da yake yi na ayyuka, Allah kuma ya karɓi addu'ar su ya buɗe musu wannan kogo suka fito. A ciki akwai wanda yake cewa Allah ya ka sani nakan zo da abin sha wanda zan ba wa iyalaina, ‘ya'yana suna kuka ba zan ba su ba har sai na ba wa iyayena suna bacci, sai sun tashi suna ba su sannan in ba wa ‘ya'yana. Na san da wannan hadisin kuma na san watakila zai zo kwakwalwar wani lokacin da nake faɗa. To duk da dai ba mawdu'in ne muke tattaunawa ba, shi yasa mutum ba zai faɗaɗa ya yi ta kawo wasu abubuwa ba. A mawdu'in ciyarwa, wa za a fara da shi sannan wa?
Wannan maudu'i ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya bayanin sa. Ba malami ba ne yake bayanin waye kamata. Annabi yana cewa ibda bi nafsika thumma biman ta'ul. Man ta'ul su ne iyalanka, iyalai su ne matarka da 'ya'yanka. Sai hadisin da muka karanta, hadisin Abu Huraira da ya ce tasaddaq bihi ala nafsika thumma ala zawjatika. To sannan akwai wata riwaya da Annabi sai ce ibda bi nafsika thumma bi ahlik. Saboda haka hadisai ne wanda sun zo ba ɗaya ba ba biyu ba, wanda suke nuna cewa inda a ce ga wani abu ba zai isa duka ba sai mutum ɗaya tak, to wa za ka fara? Shi ne kanka. In kuma daga naka sai na mutum ɗaya tak, to wa za ka ba wa? Shi ne ita ce matarka. Wancan in ka kula hadisin alghar, ba wai abin ba zai ishe su ba ne, ana neman wa za a ba wa za a hana, zai ishe su gaba ɗaya. To amma dai yana fara gabatar da bawa iyayen abin nan iyayensa ne sannan 'ya'yansa. So ba magana ce ta wannan shi kadai zai isa 'ya'yansa ba ne amma ba zai ishi iyayensa ba. In ya ba 'ya'yansa ba su samu ba, ko in ya ba iyayensa 'ya'yansa ba za su samu ba. Saboda ba shi ake magana ba. Sannan kuma hadisin ba ya zo ne a siyakin tartibin ciyarwa wa za a fara da shi sannan wa za a fara da shi ba. Ya zo ne a cikin bayanin kissa. Wannan kuma inda annabi yake magana, yana magana akan ciyarwa. Saboda haka wannan ababin da ake magana akan sa nassin ya zo, wancan kuma ababin hikaya ne. Sannan yana ba da labarin abu ne na Banu Isra'ila. Ba zai yiwu bai zan a Banu Isra'ila hukuncin ya sha bamban da na musulmi? Zai yiwu. Saboda haka abin ba ma ba cin karo. A fitar da zakka, ka ce ka ba ma wanda kake bi bashi sannan ka ce ya dawo da shi, ko kuma ma kawai ka gaya masa na fidda zakka na baka amma na riƙe a matsayin kuɗin da nake binka. Wannan ba zakka bace. Wannan ba zakka bace. Inda zaka koma tafsirin Suratul Baqara, ina jin tafsiru ayatul dayn, mun yi dogon magana akan wannan fuskoki da dama, wajen fuskoki 8 wanda suke tabbatar da cewa wannan zakkar ba haka take ba, wanda duk wannan zakkar bai yi zakka ba. Allah subhanahu wataala ya ce khudh min amwalihim sadaqa. Sannan Allah subhanahu wataala cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqara'ihim. Saboda ita zakka fitar da ita ake. Kai lokacin da ka riƙe a matsayin zamiya baka fitar ba, ko ka fitar? Baka fitar ba. Fitarwa kuma in ka fitar ta tafi gun talakan. Abin da yasa aka ce ka fitar ka bashi dan ka taimaka masa, ka taimaka masa da abin da zai ci a lokacin. In kai zamiya to kanka ka taimaka ba shi ba. Yawanci masu irin wannan sai sukan yi ne ga bashin da suka san ba zai fito ba, to da su yi asararsa gara zakka ta yi asararsa. Saboda ka gara ya cire a cikin zakka ya maida wa kansa. Saboda ka shi kansa ba zai ji ɗanɗanon cewa ya yi zakka ba, ya ji cewa kawai wata asara ce da yake gudu yake ga za ta same shi, bara ya toshe ta da dukiyar zakka. Saboda ka ba zakka ba ce. Abu Ubaid Al-Qasim ibn Sallam cikin littafinsa Al-Amwal ya yi magana mai tsawo akan wannan mas'ala, kuma akan ta muke fatawa. Saboda ka duk mutumin da zai yi zakka ya ɗauka ya bayar, haka ya fitar ya bayar, ba ya kawai ya fitar ya riƙe ba, wannan ba zakka ba ce. Sai mai tambaya ta uku cewa kyautatawa maraya sai ka yi masa kamar abin da kai wa 'ya'yanka. Wannan ba sharaɗi ba ne, ba inda aka sharɗanta haka. Kyautatawa shine kai masa abin da za ka share masa hawayensa, abin da zai yi murna, abin da zai ji daɗi. Kuma kowa yana yi gwargwadon ikonsa, amma ba a ce sai abin da za ka yi wa 'ya'yansa sannan sai za ka yi. In ka yi haka to ka kyauta fiye da yadda ake tsammani, amma in hakan ba ta samu ba a cewa ba kyautatawa ba ce, ko ba za ka samu ladan wanda ya kyautatawa maraya ba. A tambaya ta huɗu, mai mutumin da yake magana Abdul Muhsin, an ce Al-Muhsin yana da cikin sunayen Allah, to sunayen Allah to za a iya sa mutum Muhsin. Na'am, za ka iya sa mutum Muhsin, amma baban da alif da lam, baka cewa Al-Muhsin, amma za ka yi kiran shi Muhsin. Wannan ya halatta, suna ne da ana kiran bahaluki da shi, ana kiran, amma wanda yake mai alif da lam wannan yana nufin mai cikakken ihsani, babu wanda yake da wannan sai Allah. Saboda haka ba ka kira mutum Al-Muhsin ba, amma za ka iya kiran shi Muhsin. Sannan maganar ciyarwa za ka yi ko ka ɗauki dukiyarka bayan in za ka yi sadaka, wanda za ka duba maslahar wanda za ka yi wa. Idan ya zanto mutum ne mai hankali, mai wanda ya san abin da yake, ɗauki ka bashi dukiyar.
Shi kuma ya fi sanin me yake da buƙata da zai yi, sai ya yi da dukiyarsa yadda ya ga dama, tunda dukiyar tasa ce. In kuma ka kula cewa wani shagiri-giri ne haka, bai da wani cikakken hankali, in an bashi ma zai je ya yi wasu abubuwa na ya banzatar da dukiyar, kuma ga iyali yana tare da su, sai ka so abincin ka masa. Saboda haka za ka yi abin da ya fi zama maslaha ga shi wanda za ka taimakawa da dukiyarka. Wannan shine ina jin tambayi biyar.
Sai biyu zama bakwai da ba za
To ba zan iya ce maka a'a ba.
Yawa na da yawa da wani cikin tsari, akwai wani ɗan uwa nan wajen yana ta ɗaga hannu kamar zai tashi. Ina ga shi kai ne ba kuma bismillah. Eh, bismillah. To ina gana a na baya mara hula kai. Eh, bismillah. To ina ga a wayannan tambayoyin guda biyu su za a rufe. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu dace.
To mai cewa an kawo abinci ga ƙanana ga manya, ga waɗannan sun yi azumi manya, ga ƙanana ba su yi azumi a sanar buƙata. San a ɗabi'a babba ya fi jure yunwa a kan yaro ƙarami. Yunwa ta fi cutar da yaro ƙarami. Inda za a ƙaddara wannan yanayin da kake faɗa cewa ga abinci, wannan ya yi azumi babba, wannan ko ƙarami bai azumi amma ko yunwa ta ishe shi, to shi kenan shi babban yana iya haƙuri ya bar wa ƙaramin, ko ya ɗan samu abin da zai kai cikinsa ya sauke azuminsa, sai ya bar wa ƙaramin in har ta kai cewa abincin ba zai ishe su duka ba. Amma dai ƙa'ida ta farko, idan abincin mallakar babban ne, mallakin babban ne, to abin da annabi ya ce ibda bi nafsik. Ko jirgi aka shiga ana faɗar hanyoyin kare kai, in wani abu ya san sai a ce ka fara da kanka, san ka sawa yaron da yake kusa da kai. Saboda in kai baka ƙoshi ba ko ka shiga wani hali, to babu kuma da zai nemo shi da yaron daman ba nema zai ba. Amma in kai ka samu ɗan ƙarfi ƙarfinka, to kana iya fita ka nemo wa yaron. Saboda haka ana duba duk wannan. Sai mutumin da yake da kayayyaki da ya saye su jimawa da farashin dala mai ra'usa, yanzu kuma dala ta tashi, kuma ya fito da kayansa yana sayarwa da dala mai tsada. To shi a babin kasuwanci duk abin da kake mallakinka ne, shari'a ba ta hana ka ka sayar da shi yadda kake so. A shari'ance a yi ma mutum doka ba aka ce in yana da kaya tsofaffi ya sayar da su da tsofaffin da tsohon farashi, babu wannan a hukunci. Mallakin mai kaya yadda ya ga dama, in ya ga dama ya tsula kuɗi, ya ga dama ya rage kuɗi, in ga dama ya bayar kyauta. Abinda shari'a take kira kullum gare shi shine tana kwaɗaitar da ɗan kasuwa ya tausaya, ya sauƙaƙa, don shi ma Allah ya sauƙaƙa masa. Abinda shari'a kuma wannan babi ne na kwaɗaitarwa, ba babi ne na ilzami ba. Kowa shi ya san maslaharsa. Idan ya san cewa abinda Allah zai bashi ya fi abinda zai samu na riba, ba zan ce ƙazama ba, a shari'a duk riba ba ƙazama. Duk abinda zai samu na riba mai yawa, abinda Allah zai bashi ya fi wannan, to sai ya kyautata don shi ma ya samu kyautatawa daga Allah. Wannan ana kwadaitar da shi akan haka, kuma ana nuna masa cewa in yana haka man albarka za ta shiga dukiyarsa da yawa, akan ya riƙa tsana tsawwalawa, shi ma kuma ba zai samu sassauci daga Allah ba subhanahu wataala cikin lokacin da yake neman sauƙi daga wajensa. Amma ba a cewa abin da ya samu a lokacin haramun ya samu, ba za a ba shari'a ba ta faɗi wannan ba. Na'am. To alhamdulillah.
Alhamdulillah, mun zo kusan ƙarshen wannan zama da muna godiya musamman ga wanda suka shirya wannan zama, musamman shi Shugaban wannan cibiya, Alhaji Usman Keke, wanda ya gabatarwa gabanin a su wannan zama, da shi karan kansa Bala Alfa, wadda jigo ne wajen wannan taro, da shi limamin wannan masallaci wadda kullum idan ka ji yana sallah an ƙara taron ka ji kamar ana harami ne, shi ma ya cancanci a mai yabo na musamman. Allah ya saka alkhairi. Da dukkan wanda suka rako malam tawagar da suka rako shi, na ga manyan manyan yan uwa, Allah ta'ala ya musu da alkhairi. Da ƙarshe akwai sanarwar taro kusan na ƙarshe a gobe, wanda shi wanda zai gabatar da kasida shi ne Sheikh Muhammad bin Usman. Taken abin da zai gabatar shi ne nasu nasu namu nasu.
Malam, sai ba ka ko mana da addu'a zai fi. Mu samu addu'an matafiye.
A ga ba wasu.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
Gaji wannan Hausa.